Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Kamar yadda dai za mu gani, karuwai sun koka da yanayin halin da suka shiga na rashin kwastomomi da rashin abinci da rashin aikin yi a jihohin Bauchi da kuma Maiduguri. Tun baya da gwamnatin Bauchi da kuma gwamnatin Maiduguri suka fitar da sanarwa na rushe dukkan wasu gidan mata masu zaman kansu, wato karuwai, a faɗin jihohin gabaki ɗaya. Tun daga wannan lokaci dai mata masu zaman kansu a jihohin guda biyu sun fara tattara ya nasu ya nasu suna arcewa domin gujewa samun wato shiga hannun hukuma da kuma fuskantar wulaƙanci. Wasu daga cikin mata masu zaman kansu, wato karuwai, sun bayyana cewa haƙiƙanin gaskiya yunƙurin gwamnonin wasu daga cikin wato shiyoyi na gabas arewa maso gabas na Najeriya sun sa su cikin yanayin ha'ula'i da ƙaƙanikayi. Wasu daga cikin karuwan sun bayyana cewa wannan sana'ar ita ce sana'ar da suka riƙa suke ciyar da kansu har su ciyar da 'yan uwansu da danginsu. Ita ce sana'ar da suka ɗauka tamkar a ce manajan banki ya shiga banki ko kuma a ce shugaban ƙasa ya shiga ofis ɗinsa. Ita ce sana'arsu, ita ce sarauniyarsu, da ita suke ci su sha, da ita suke samun rufin asiri, ba sa zuwa wajen kowa su roƙi wani abu. Allah ya ba su jiki kuma suna amfani da jikinsu domin su nemi abinci, sannan kuma su nemi abin rufin asirinsu. Wata a cikin karuwan da aka tattauna da ita ta bayyana cewa ita sana'ar karuwanci tamkar mai faskare ne, yana amfani da jikinsa da kuma ƙarfinsa domin ya nema wa kansa abin rufin asirinsa. Saboda haka su ma karuwai suna amfani da jikinsu ne da kuma ƙarfinsu domin su nema wa kansu abin da za su rufa wa kansu asiri ba tare da sun je sun yi roƙo ba, sun yi sata ba, ko kuma sun yi wani mummunan abu. Ita a cewarta wannan ba wani mummunan abu ba ne ba, aiki ne ko kuma a ce sana'a ce wadda take daidai da duk wani aikin hannu da za a ce mutum yana yi. Kasancewarsu su mata ne, ba su da wani abu da za su iya yi wanda ya fi wannan, wanda zai kawo musu kuɗi fiye da dukkan sauran sana'o'in hannun da mata za su yi. Saboda haka sun zaɓi wannan a matsayin sana'a. Saboda haka suna kyautata zaton su samu adalci daga gwamnonin yankin Arewa maso gabashin Najeriya a yayin da ake fatattakar su ana koran su daga wuraren zamansu na yin sana'a, sannan kuma ana rushe musu gidajen sana'arsu. Matar ta bayyana cewa shi karuwanci ba ya da wani illa tunda ba su wato zuwa su nemo mutane, suna zaune duk masu ra'ayi suke zuwa su same su a yi ciniki kuma a shiga daga ciki. Saboda haka wannan sana'a ce wadda take ba ta da wani illa a cikin al'umma, musamman ma idan an kalli yadda sana'ar take zuwa duk inda za a samu wannan wuraren nasu ne, za a ga cewa keɓantaccen wuri ne, ba wuri ne wanda yake bai wa yara ƙanana damar shiga wurin ba. Saboda haka sana'arsu ba za ta taɓa tarbiyya ba. Haka kuma matar ta bayyana cewa a yanzu haka idan har gwamnonin wato gabas maso arewacin Najeriya za su yi musu adalci, to idan har sun kore su daga wuraren da suke zaune, to yana da kyau su tanadar musu wasu wurare ko da a cikin daji-daji ne domin a ba su dama su yi sana'arsu kamar yadda aka wato kalli 'yan bola ba a hana su sana'arsu ba, amma sai ya zamanto a ɗabi'ance an maida su duk inda za su zauna suna bayan gari ne, idan gari ya zo ya tarda su sai a matsa su gaba. To ita ma matar ta ce a matsayinsu na mata masu zaman kansu, masu harka da kuma sana'a irin ta karuwanci, bai kamata a ce gwamnatoci sun kore su kwata-kwata ba, domin idan an kore su za a sa rayuwarsu a garari, ba a san halin da za su shiga ba. Wata daga nan za ta iya haɗa baki ta shiga harkar ta'addanci ko kuma ta fara sata ko kuma wata ma za ta iya hallaka kanta. Idan kuwa har haka ne, ya kamata gwamnatoci a arewacin Najeriya su kalli kuka da kuma koken mata masu zaman kansu, sannan kuma su yi musu adalci ta hanyar samar musu da wata maslaha da za ta iya kasancewa mafita a gare su. Matar ta bayyana cewa su ma ba don da son ransu suke wannan kasuwa ko kuma sana'a ba, suna yi ne saboda ba su da wani zaɓi. Rayuwa ta yi tsauri ta kuma yi tsanani sosai a Najeriya. Wasu matan tsananin rayuwa ne yake koro su daga gidajen iyayensu su shiga ƙaƙanikayi da garari, a maimakon su shiga wasu hanyoyin da ba su dace ba, sai su shigo irin wannan sana'a ta mata masu zaman kansu. Sana'ar mace mai zaman kanta ba sana'a ce wadda take ɗauke da ta'addanci ba, domin sana'a ce wadda mace tana tsaye tana kuma wurinta, kwastoma zai zo ya same ta, za su yi ciniki ya biya ta kuɗinta, ta je ta biya masa buƙatarsa ya ƙara gaba. Babu wani ta'addanci, ba za a ji wa kowa ciwo ba, ba za a ɓata wani rai ba, ba za a kuma wato haifarwa da wani naƙasu a cikin rayuwarsa ba. Illa iyaka wanda ya je ya gani zai iya.
Shi ne zai zo ya yi abin da ya gani shi ne daidai. Kuma idan ma akwai wani abu da zai iya biyowa baya, to tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ka duka. Saboda haka sana'arsu ba wata sana'a ce da za a ƙyamace ta ba. Saboda haka take kira da gwamnonin gabas maso arewacin Najeriya su musu adalci.